Kun gane wannan? Kun san menene wannan? Ina yi da al'ummar musulmai ne. Alƙur'ani ne mai girma, kun gan shi?
Na mun gane Kur'ani ne, tunda ka ma faɗi ai ka ce Kur'ani mai girma, eh, mun yadda Kur'ani mai girma ne. Me ka zo da shi, muridi bawan shehi?
Na rantse da wannan Alƙur'anin izo 60. Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ƙarya nake wannan Alƙur'anin ya ci ni. Duniya a yau babu waɗanda Allah yake so ya aminta da su kaman 'yan ɗariƙa, musamman 'yan ɗariƙa Tijjaniya. Su suke
Na muridi bawan shehi, me a aikin ku da yasa Allah ya fi son ku da kowa?
Su suke istighfari 100 da safe, da yamma su yi 130, shine 230. Sai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama safe da yamma 262. Sai la ilaha illallah 300. Na rantse Allah, a yau babu masu kyan huluk duk duniya kamar 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Idan ƙarya nake, Allah ka ƙaddara wannan Ƙur'anin ya zama ajalina daga yau zuwa gobe. Idan kuma gaskiya nake, Ubangiji dama ka san gaskiya ne. Allah ka ƙara lafiya, ka dawomar da 'yan ɗariƙa akan ɗariƙar su.
Na'am, muridi, abin da ka hito ka faɗi ƙarya ce. Tariƙatu Tijjaniya ba istighfari da la ilaha illallah da salati ba ita ce a tariƙatu Tijjaniya ba. Kuma sannan ina son ka zo ka min bayani, me kake son in yi maka don ka gane wato ƙarya kake yi, wato tariƙatu Tijjaniya ba addinin Allah ce ba. Me kake so in yi don ka gane gaskiya al'amarin? Zan yi maka shi insha Allah.
Akwai wani ɗan izala da ya isa ya ɗo Alƙur'ani ko a cikin ɗaki ne shi kaɗai ya rantse? Wallahi sai dai a fito da gawansa.
Na'am, an yi gabanka, ha? Ɗan izalan ya ɗauki Kur'ani ya rance kuma an ka hito da gawansa. Gaba gare ka an taɓa yin haka nan?
An yi a gaban mu ne, mun gani ra'ayul aini, ba labari aka bamu ba.
Na'am, a ina ne, a wace anguwa ne, a wane gari ne an kai wannan?
A Kebbi State aka yi wannan. A asibiti ya kwana, amai da zawo, bai farantse ba. Ha, malam, Qur'ani mai gaskiya ma tsoronsa yake, balantana mara gaskiya.
Na'am, to nan a gaya muke, kaga ga Alkur'ani mai girma nan, za a yi maka abin da kan nema, kuma ka gani cikin mota nake, ina fata ka fahimta. Don haka ka ce in an rance da Kur'anin, in an ka hita gawa za a ɗebewa, ba dai mutum ba. To ni zan rance kuma zan aje Kur'ani in ma hita cikin mota, in bar kamera ta kuma in dawo cikin mota kowa ya gane ni, insha Allahu da lahiya ta garam gatsam. Wace irin rantsuwa ta zan yi abin da kan nema? Ina muku rantsuwa da wannan Alkur'anin kamar yadda ya riƙe shi haka ya riƙe shi ko. Ka san mu in za mu rancewa kawai da Allah muke rancewa. Amma in lalura ta kama mun ka ga wani wato muridi bawan shehi ya zo yana son hibatar da al'umma, to lalura za mu bi sai mu zo mu rance domin ka hibatar da waɗansu jahilai waɗanda ba su sani ba. Don haka ina rantsuwa da waɗannan Kur'anin da a cikin hannuna, wallahi tallahi da wannan Alkur'ani nake rantsewa, wallahi tariqatu Tijjaniya da Tujjani ya zo da ita ba komai ciki sai fasikanci da ƙarya da zindiƙanci. Ina fata kun fahimta, da shirka da rena Allah da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙarya ga Allah da ƙarya ga manzon Allah. Tujjani maƙaryaci ne tatacce. Tujjani ya yi ma manzon Allah ƙarya, Tujjani ya yi ma Allah ƙarya. Ba abin da ya kawo mana a cikin duniya ga sai shirka da bid'a da fasikanci da halatta haramun da haramta haramun. Don haka tariqatu Tijjaniya babu komai ciki sai shaye-shayen giya. Ina fata ka fahimta, da kashe mutum da ƙarya da me ake ce mishi, da kuma yin zinace-zinace. Kamar shi Sheikh Tijjani shi ya faɗi ya ce faqalat al-arifuna alaihim bi wujuhim min at-taqlid istitaran anil ammati bi izhari umuri min az-zina wal kadhab al-fahish wal khamar wa qatl an-nafs wa ghayra zalika min ad-dawahi. Yace duk wani bala'i shi ya zo da shi a cikin addinin manzon Allah. Yace suna shaye-shayen giya, suna yin zina, suna caca, suna komai da komai. In dai ba wannan ne a tariqatu Tijjaniya ba, Allah kakka bari in hita cikin motar ga in dawo da rai. In ni hita cikin mota, ni bar kamera ce, ni komo, ni dawo, ni zaune, ni gaida mutanen TikTok da mutanen duniya gaba ɗaya, to wannan ga nuna ashe abin da na faɗi gaskiya ne, tariqatu Tijjaniya kafirci ce, zindiƙanci ce insha Allah. Don haka ƴan uwa, zan hita a cikin mota, zan hita a cikin mota, na buɗe na hita.
To gani nan tahe, gani nan tahe cikin mota. Gani na dawo, ‘yan uwa, wow, gani na zo. Tariqatu Tijjaniya kafirci da zindiƙanci da fasikanci. Wanda ga hita ya hita, wanda ga son hita lahira kada hi jahannama hi zauna cikin tariqatu Tijjaniya. Garas, yau muna cikin watan Abril, kwana 27. Wato 25 kenan ko shekara 2025.